Ta kai awa ɗaya a wajen kafin ta miƙe ta shiga wani corridor da zai sada ta da bedroom. Ta yi tafiyar minti 2 kafin ta buɗe wani ƙofa ta shiga bedroom ɗin da ya tsaru. Komai na cikin bedroom ɗin peach colour ne, babu ratsin komai a ciki. Kai tsaye bathroom ta nufa. A can ɓangaren Boss kuwa, yana shiga bedroom ɗinsa da ke ɗauke da wani rantsatsen gado na alfarma da ya sha shimfiɗa da wani farin zanin gado da ke gefe, kuma wani round table ne da ke ɗauke da laptop a kai, sai wani resting chair da aka ƙawata shi daga saman ɗakin. Hotonsu ne da suke sanye da jallabiya peach colour, sun ɗaura farin hirami, sai tana zaune a kan cinyarsa ya saƙalo hannunta a wuyansa. Yayin da a bakinta ke manne da nashi, sai kuma ɗayan da suke sanye cikin ƙananan kaya, wando fari sal, rigar ta kasance peach colour, a gaban nashi an rubuta Boss da manyan baƙi, yayin da a jikin nata aka rubuta Black Diamond. Ya saƙalo hannun agogonta, kansu sanye da p-cap. Numfashi ya fesar tare da nufar bathroom, kana ya shiga abun wanka ya kwanta tare da sakarwa kanshi ruwan sanyi, yana mai dafe da ƙasan marar shi. Ya ɗauki tsawon minti 30 yana wanka kafin ya fito ƙugunsa ɗaure da towel fari ƙal. Cikin sif ya nufa ya buɗe tare da ciro wasu baƙin riga da wando ya sanya, kana ya ɗauki hand glove da facing cap da face mask wanda ya fitar da ainihin kyawunsa, babu abin da kake kallo sai ƙwayar idanunsa. Wata baƙar jaka ya buɗe tare da sanya bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu da kuma pistol guda uku, sai tear gas da wasu abubuwa da ya shirya a cikin jakar, ya ɗauka ya fita. Daidai lokacin Black Diamond ta fito daga bedroom ɗinta cikin irin shigarsa, sosai ta yi kyau, ƙugunta manne da bindiga guda biyu. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kai tare da fita cikin sanyin jiki ta bi bayan shi. Boss ya kasance kyakkyawan matashi asalin Balaraben Egypt, shi ne matashi ɗaya da ya addabi faɗin duniya, musamman yankin Afirka. Shahararren ɗan fashi ne mai aiki da basira da salo. Duk inda zai gabatar da fashi ba a taɓa kama shi har sai ya gama, sannan babu wanda ya san ainihin fuskarsa. Shi da Black Diamond sukan yi fashin su cikin sirri, sannan su fito cikin mutane su yi rayuwa ba tare da an san su ba ne. Iya gwamnatin Egypt ba iya gwamnatin Egypt ba, hatta duniya baki ɗaya an sanya maƙudan kuɗi ga duk wanda ya kawo su a raye ko a mace. Cikin takun ƙasaita da izza suka nufi motocin, kafin su isa an buɗe musu kamar yadda suka saba, suka zauna a baya cikin langabar da kai ta. Ta ɗaura kanta bisa kafaɗar shi tare da sanya hannunta cikin nashi ta sarƙafe. Kana ɗaya nan da gefen fuskar ta, muryar ta cike da rauni mai ɗauke da kulawa ta ce, "My boss." Kanta da ke kafaɗarsa ta ture, kana ya ɗaga mata hannu alamar baya buƙatar magana. Ganin haka ya sa cikin sanyi ta janye jikinta daga nashi ta koma gefe. Sosai direba ke sharara gudu a kan kwalta inda suka yi tafiya mai nisa kafin suka fara hango yankin da za su shiga. Idan muka koma Najeriya kuwa, kwance take a kan makeken gadonta yayin da ɗakin ke fitar da sanyan ƙamshi. Kunnenta maƙale da waya, dariya mai sauti ta sanya tare da tura baki, kana ta ce, "Ni dai yaya Safaras ban yadda ba, kawai ka rarrashe ni." Dariya ta sanya tare da miƙewa ta fito falon, kana ta buɗe firij ta ɗauki fresh zama ta yi a kan ɗaya daga cikin kujerun falon, cikin shagwaɓa ta furta, "To yaushe za ka zo?" Dariya ya sanya tare da faɗin, "Okay, nan ba da daɗewa ba zan zo, yanzu turo min account number ki, zan tura miki wani abu kafin na zo." Dariya mai sauti ta sanya tare da narkar da murya ta furta, "Saboda haka nake son ka, bari na tura maka yayana." Katse kiran ta yi tare da ɗago kanta da mamaki ta kalli Latifa da ke tsaye a kanta. Da wani mugun sauri zuciyarta ya buga har sai da ta dafe ƙirjinta. Kallon mamaki Latifa ta bi ta da shi kafin cikin tsare ta da ido ta ce, Zombi, ke da wa kike waya? Zufan da ya karyo mata ta sanya hannu ta share tare da faɗin, yayana ne da yake baya ƙasar nan na yi aure, sai da ya dawo yake samun labari. Shi ne ya ce in tura mishi da account number, zai tura min gudunmawarsa kafin ya zo. Kai Latifa ta jinjina tare da taɓa baki, kana ta ce, "Okay, ya yi kyau. Dama zuwa na in duba ki na ji shiru." Daga haka ta juya ta nufi falonsu. Cikin sauri Zambi ta miƙe tare da cewa, "Yauwa Anty Latifa, please ki taimaka min da account number ki in tura masa tunda ATM ɗina ya yi expire." Kai Latifa ta gyaɗa, kana ta faɗa mata, ita kuma ta tura mishi. Kana ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta. Latifa kuwa zirga-zirga ta ringa yi a cikin falonta. Cikin sauri ta lalubo lambar Mina tare da dialing. Ringing ɗaya ta ɗauka, cikin ƙasa da murya ta furta, "Mina, kina ina? Akwai magana." Daga ɗaya ɓangaren Mina ta ce, "Okay, akwai abin da nake yi, amma idan na gama zan kira ki." Ajiyar zuciya Latifa ta sauke tare da zama gefen gado, kana ta ce, "Please idan kin gama ki kira ni, abin da gaggawa ne." Ta yi da maganar tare da katse wayar tana tafka da warwara. A can ɓangaren Imran da ke zaune a ofis kuwa, da a ɗan firgice ya ɗago kansa jin an dafa kafaɗarsa cike da kulawa. Dr. Kamil ya ja kujera ya zauna. Kana ya tsira masa idanu. Ɓata fuska Imran ya tare da cewa, "Malam, lafiya za ka zo ka sani a gaba da kallo ba ko sallama?" Gira Dr. Kamil ya ɗaga tare da faɗin, "Kai ya kamata in yi wa wannan tambayar. Na kai tsawon minti 2 ina tsaye ina sallama amma baka amsa ba har sai da na dafa kafaɗarka." Zazzafar ajiyar zuciya Imran ya sauke tare da tallafe kuncinsa, kana ya ce, "Okay, lafiya ta kalau." Girgiza kai Dr. Kamil yayi tare da faɗin, "Ba lafiya kake ba kaftin. Ka san na fi kowa sanin halayyarka, wani lokacin ina lura da yanayinka baki ɗaya baka cikin natsuwarka. Dubi yadda ka rame, me matsalarka? Ko dai har yanzu ainihin mutuwar wannan yarinyar ne ke bin ka?" Numfashi ya fesar tare da faɗin, "Kawai dai." Cikin tsira masa ido Dr. Kamil ya ce, "Ko dai me?" Numfashi Imran ya fesar tare da faɗin, "Ka gane dakta." Hararsa Dr. Kamil ya yi kana ya ce, "Ya za a yi in gane bayan ba a yi min yadda zan gane ba?" Murmushi Imran ya yi tare da faɗin, "Kawai aiki ne ya min yawa a cikin kwanakin nan shi yasa." Shiru Dr. Kamil ya na wasu mintuna kafin ya ce, "Batun babu abin da ke damun ka wannan bai taso ba, haka zalika maganar aiki ne shi ma bai taso ba. Ko dai babu zaman lafiya a gidanka ne?" Kai ya girgiza kana ya ce, "Ko ɗaya, matana suna zaune lafiya. Ka san cewa Latifa ba ta da matsala, tana kiyaye duk wani abu da ta san ba na so, sannan tana haƙuri da zama da Zombi." Kallon mamaki Dr. Kamil ya masa kafin ya furta, "Suna dai haƙuri da juna, zaman kishi ai kowa sai ya yi haƙuri." Cikin sauri Imran ya gyara zamansa tare da faɗin, "A'a dakta, ba kamar Latifa ba, tana da matuƙar haƙuri da hangen nesa. Wani lokacin har nakan yi tunanin me yasa na ƙara aure duk da yadda matata take kyautata min tare da gudun ɓacin raina." Cike da matsanancin mamaki Dr. Kamil ya dafe kuncinsa yana sauraron shi kamar ba shi ne a baya yake ce masa yana so ya ƙara aure saboda ya samu wacce za ta daraja mahaifiyar shi da kuma 'yan uwansa ba, domin Latifa ba ta ganin kimarsu. Tuno hakan da ya yi sa ya taɓa baki tare da kallon Imran da ke ci gaba da yaban Latifa, yana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "To Allah ya kyauta, ni zan koma wajen aiki. Wucewa na zo yi na tsaya mu gaisa, amma shawarar da zan baka, kada ka ce a tsakanin mata biyu ɗaya ce ke haƙuri." Bai jira amsarsa ba ya fice daga wajen. Anisa ta sanya hannu ta murɗe handle ɗin ƙofar. Cikin sauri Zombi ta da ke riƙe da waya a kunnenta ta ɗago kai. Ganin Latifa tsaye ya sa ta yi ƙasa da murya tare da faɗin, "Please 2 minutes ya Safras." Sai kuma ta katse wayar ta juya ta fuskanci Latifa.
Baki Latifa ta tafe tare da cewa, "Ga alert na 50,000 ya shigo." Miƙewa Zambi ta yi cikin tsananin farin ciki ta buga tsalle tare da faɗin, "50,000, kai alhamdulillah, wallahi ya yi surprise ɗina. Cewa ya fa 5,000 zai tura min, amma shi ne har 50,000, wallahi ban yi zaton haka ba." Taɓa baki Latifa ta yi tana latsa wayarta ta ce, "Nawa 50,000 yake? Sai ka ce wacce aka baki kyautar miliyan 50 za ki riga ihu." Tana murmushi ta ce, "Ba za ki fahimta ba ne, Anti Latifa. Wallahi na fi wata 5 rabona da na riƙe ₦100 nawa na kaina, kin ga kuwa dole ne farin ciki da wannan kuɗin." Ta faɗa tare da janyo gyalen abayar ta da ke kan gado har zuwa lokacin da murmushi a fuskar ta, kana ta ce, "Anti Latifa, bani ATM card ɗinki in je in ciro, yau akwai shagali." Kai ta gyaɗa tare da juyawa ta fice. Zombi na biye da ita. Babban falon su ta tsaya, ita kuma ta wuce falo ta ɗauko ATM ɗin ta bata tare da faɗa mata PIN ɗin. Godiya Zombi ta yi mata kana ta fice tana yi wa Imran big flashing. Wani maskilin murmushi Latifa ta saka tare da kwanciya. A nutse take tafiya, ta kusa isa shagon POS wayar ta hau ƙara har ta katse ba ta ɗaga ba. Sai da ta isa shagon ta faɗa masa kuɗin da zai cire mata ya bata kafin ta juya. Daidai lokacin wayar ta ya sake ringing, ba tare da ta duba mai kiran ba ta yi picking tare da kaiwa kunnenta. A zabure ta janye wayar tare da duba screen ɗin, cikin sanyin jiki ta mayar da wayar kunnenta. Murya na rawa ta nemi gefe ta tsaya tare da cewa, "Me kake nufi da ni?" Cikin tsananin fusata ya buga mata tsawa tare da cewa, "Ki min shiru, ni sa'anki ne ina magana kina mayar mini? Na ce da me kika fita, sannan da izinin uban wa kika fita?" Hawayen da ya ciko idanunta ta sanya bayan hannunta ta share, cikin raunin murya ta ce, "Ya Imran, da hijabi na fita, sannan kuma ba ni da kati ne, amma wallahi na yi maka free flashing ya fi biyar baka kira ba." Cikin wata razananniyar tsawa ya ce, "Ƙarya kike maƙaryaciyar banza munafuka, to bari ki ji in sake sanar miki, ni ba lusarin namiji ba ne, muddin kina son zama da ni ya zama dole ki bi dokokina." A raunane ta ce, "Ka yi haƙuri." Miƙewa ya daga kan kujera yana wuce ya buga mata tsawa tare da cewa, "Ba haƙurinki nake buƙata ba, maza ki yi hoto ki turo min domin ba zan lamunci shashanci ba." Hawayen da ya zubo mata ta sanya hannu ta share tare da juyawa. Hango gida da ta yi a gefen ta yasa ta nufe shi cikin sassarfa ta tura ƙofar gida tare da shiga, bakinta ɗauke da sallama. Matar da ke tsaye jikin wani ƙaton keji na kiwon kaji da zafi ta ɗago kai, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Wa alaikum salam, sannu da zuwa." Cikin yanayin damuwa Zambi ta ce, "Yauwa, don Allah baiwar Allah taimako nake nema." Still matar da murmushi ɗauke a fuskar ta ta ce, "To Allah ya sa zan iya." Cikin ƙoƙarin son hana hawayen da ke ƙoƙarin zubowa ta ce, "Da Allah aron hijabi nake so ki taimaka min da shi, ba daɗewa zan yi ba zan mayar miki." Ta ce, "Ayya ba damuwa, bari na ɗauko miki." Ta faɗa tare da shiga ɗaki, ba jimawa sai gashi ta fito hannunta riƙe da kofi hijabi. Hannu na rawa Zambi ta karɓa tare da godiya. "Na gode." Kana ta juya ta fita a ƙofar gidan ta tsaya ta selfie sannan ta buɗe data ta tura mishi. Yana ganin saƙonta ya furzar da numfashi tare da kiranta, hannunta na rawa ta picking, babu walwala tare da shi ya ce, "Maza ki gaggawar komawa gida. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe da za ki sake fita ba tare da izini na ba." Bai jira jin abin da za ta ce ba ya katse kiran yana Safa da Marwa a ofis. Ya lura baki ɗaya Zombi na son hargitsa masa gida da rashin tarbiyya. Tare da ya tsaye tana kallon wayar ko ƙyafta ido ta kasa. Mamaki da al'ajabi ne suka cika ta, shin ya aka yi san bata gida? Sannan da gyale ta fita, ko dai Latifa ce ta sanar masa? Da sauri wata zuciyar ta ce, "A'a, babu ruwan Latifa, kada ki zarge ta." Numfashi ta fesar, a gaskiya halayyarsa ya fara bata tsoro. Kwata-kwata bikinsu bai wuce shekara ba, amma ya tsiro mata da sabbin halayya.
Duka-duka ba ta fi wata a gidansa ba ya canja mata. A hankali ta tura ƙofar gidan ta shiga tare da miƙewa matar miƙa matar hijabinta, kana ta ce, "Na gode." Cike da kulawa matar da akalla za ta kai shekara 32 ta ce, "Ƙanwata, lafiya? Kukan me kike?" Kallon matar ta yi kawai sai hawaye suka yanke mata. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Lafiya lau." Kai matar ta girgiza tare da faɗin, "Ban yarda ba, ta ya za ki ce lafiya bayan gashi kina kuka? Da Allah ki faɗa min damuwarki. Kallo ɗaya na miki na jikin shiga raina kamar ƙanwata." Zazzafar ajiyar zuciya Zambi ta sauke, haka nan ta ji ta yarda da matar kuma za ta iya faɗa mata abin da ke damunta. Cikin sanyin murya ta ce, "Lafiya muka rabu da mijina da safe zai fita wajen aiki. Amma yanzu bayan fitowa ta ya kira ni yana min faɗa wai na fita da ƙaramin mayafi kamar ba mata aure ba, sannan ban nemi izinin shi ba." Ta share hawayen da ya zubo mata kana ta ce, "Na rasa wani munafikin ne ya faɗa mishi, kuma ko da zan fito sai da na yi masa MTN beep, amma ba saboda bani da kati, amma bai kira ba." Cikin tausayinta matar ta ce, "Kuma ke kaɗai ce a gidan?" Kai ta girgiza tare da faɗin, "A'a, ni da Anti Latifa ce a gidan, kuma na san ita ba za ta kira ta faɗa mishi ba domin a gaban idonta na fita. Da a ce mayafin bai yi ba za ta ce in canja." Jinjina kai matar ta yi kana ta ce, "Ayya, kenan yayarki ce ko yayarsa?" Kai ta girgiza tare da faɗin, "A abokiyar zama ta ce." Ware ido matar ta yi tare da cewa, "So kishiya ke nufi?" Kai Zambi ta gyaɗa alamar e. Cikin ɗaukin ajiyar zuciya matar ta ce, "Ikon Allah, yanzu kishiya kika ba irin wannan yadda da amana har kike zaton ba za ta iya shirya miki gadon zare a wajen miji ba?" Kallonta Zambi ta yi tana mamakin furucinta, sai kuma ta ce, "Eh, ba na tunanin za ta yi min haka saboda akwai kyakkyawan fahimtar juna tsakaninmu." Cikin mamakin ƙuruciyarta matar ta sauke numfashi kana ta zauna gefenta tare da cewa, "Tabbas akwai ƙuruciya a cikin maganarki, sannan ki daina mamakin magana ta kishiya, babu abin da ba za ta iya ba domin ganin ta nesanta ki da mijinki. Ki nutsu ki da hayyacinki domin kowane irin sirri da yadda ake ba wa kishiya ba kowanne ba." Ta dafa kafaɗarta kana ta ci gaba da cewa, "Ba wai kuma ina nufin duk kishiyoyi ne haka ba, amma maganar gaskiya mafi yawansu makirai ne, za su iya bin kowace hanya domin ganin sun raba ki da mijinki." Kallonta kawai Zambi ke yi ba ko ƙyaftawa. Cikin sauke numfashi matar ta ce, "Maza yanzu ki tashi ki tafi, kada mijinki ya dawo ba kya nan ki sake shiga cikin matsala, amma ki kula da kishiyarki domin za ta zambace ki ko kina tunanin akwai kishiyar da ke ƙaunar kishiya tsakani da Allah." Cikin rauni Zambi ta gyaɗa kai tare da faɗin, "Na gode anti, insha Allahu zan sake shigowa tunda ba mu da nisa." Murmushi matar ta yi kana ta ce, "To ƙanwata, sunana Jamila." Murmushi Zambi ta yi kana ta ce, "Ni kuma Zambi." Exchanging number suka yi sannan matar ta raka ta har ƙofar gida ta tafi. Zambi na shiga gida ta samu Latifa da Mina na zaune a falon farko suna shewa. Duk sallamar da ta yi babu wacce ta amsa, sai hira suke, sai ma kallon banza da suka watsa mata. A take Zambi ta sha jinin jikinta, cikin mutuwar jiki ta nufi ƙofar falonta. Daidai lokacin Mina ke cewa, "Rabu da daƙiƙiya, da ƙafarta za ta tattara ta bar miki gidanki. Munafuka, ita ta ciki kuwa sai dai ta gani a wajen wasu, ita da ciki kuwa sai dai ta gani a wajen wasu, domin 'ya'yanki ba za su yi 'yan uba ba." Cikin sauri Zambi ta ƙarasa shiga falonta, kalaman Anti Jamila na dawo mata kunne, tabbas ta faɗi gaskiya. A yanzu ta fara hasasho abubuwan da Latifa ke yi mata a baya. Dariya Latifa ta sanya tare da faɗin, "Kai Mina, baki da dama." Tsaki Mina ta ja tare da faɗin, "Ai wallahi bayan mutuwata da Indo babu wacce na tsana sama da wannan munafukar kishiyar taki.
Ƙafa Latifa ke girgizawa cike da takaicin kallon ƙofar Zambitai tare da ƙwafa, kana ta furta, "Wallahi ba zan taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba har sai na wulaƙanta wannan yarinyar wulaƙanci mafi muni." Kafaɗa Mina ta ɗaga cikin ba ta ƙarfin gwiwa ta ce, "Ko da a ce ƙa'ida za a bi, ba ki da laifi domin ita ce ta shigo gonarki. Kina tare da mijinki ta shiga rayuwarku. Kin ga kuwa kina da damar da za ki fitar da ita ko ta wace hanya ce." Wani muskilin murmushi Latifa ta saka kana ta ce, "Shi yasa nake yin ki, matso ki ji wani sirri." Matsawa kusa da ita ta yi kana ta yi mata raɗa a kunne cewa suka saka a tare yayin da Mina ta miƙa mata hannu suka tafa. Sai bayan magariba Mina ta bar gidan bayan ta gama yi mata huɗubar banza da wofi. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.